My Enemy kashi na 67. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita ma baiwar Allah durƙusawa ta yi tana kuka ta ce, "Ramlat, yau Amrish ce a gabanki wacce muke yawan faɗa tsawon shekara guda ba mu ga juna ba. Na san na ɓata miki rai, don Allah ki yafe min. Kin tafi kin bar mu amma na san kina ji na, ki yafe mun. Ɓata miki rai da na ta yi, ashe ma haka duniyar take, ba wurin matabbata ba ne. Ni na yafe miki, ke ma na san kin yafe min ko? Yauwa Ramlat ɗina, na gode sosai." A shirin da ya gabata masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga 'yar mutan Bauchi Asmita Giyaɗe, wanda ni namiji wanda nake karanto muku shi. Ita ma fashewa ta yi da kuka, ji take kamar ma ba da gaske ba ne mutuwar Ramlat ɗin. Suna cikin wannan hali har aka shigo ɗaukar gawa. Duk mazan fita suka yi za su je sallar jana'iza. Da ƙyar dai Razin ɗin ya ja Roshan suka fita a lokacin. Matan kuwa duk a falo suka taro ana jimamin mutuwar Ramlat. Amrish tana zaune a ƙasan kafet ta kifar da kanta akan gwiwowinta sai sharar kuka take babu ƙaƙƙautawa. Tana cikin wannan hali ta ji ana bubbuga mata baya a hankali. A hankali ta ɗago da rinannun idanuwanta tana kallon yarinyar da take tsaye a gabanta tana faɗin, "Mama, mama." Amrish cikin kuka ta raro mota tare da rungumarta a jikinta sosai tana kuka domin ta san ɗiyarta ce. Haka take sumbatar ta da akan goshi tana shashafa sumar kanta. Ji take kamar ma ta mayar da Afaf cikin cikinta domin dai ba ƙaramin ƙaunar yarinyar take ba. Da kuma kewarta. Haka take ta kuka tana faɗin, "Yarinya ta, ki gafarce ni dan Allah kin ji? Na san na yi miki kuskure, please dan Allah ki yafe wa mamanki kin ji? Na tafi na barki cikin wannan haushin. Ban bar ki kin sha nono na ba. Ina ji kina kuka amma haka na tsallake ki. Yanzu kuma maimakon ki guje ni sai kuma kika yo kaina. Allah sarki a bar ƙaunata. Ga shi wasu nan sun haifa suka rasu, ko tsayawa shayar da su ma ba su yi ba. Ni kuma da Allah ya bani dama da aron rai sai na tsallake na bar jaririyata. Wayyo Allah na, Allah na tuba." Baiwar Allah ƙara rungumar Afaf ta tana ta kuka a lokacin. Duk mutanen wurin babu wanda bai tausaya mata ba halin da take ciki. Ita ma Ramlat wato ‘yar amana tana zaune fuska da idanuwa duk sun yi jajo tsabar kuka da ta sha. A wannan ranar Ramlat ta riga mu gidan gaskiya, ita wancan an je an bisne ta a cikin ɗakinta mafi daraja wato kabari. Ana zaman makoki har aka yi kwana 3 a yau. Daga can prison sun yo waya akan ko za a kawo mami, amma mai martaba ya dakatar saboda a halin yanzu hauka take tuƙuru, ba ta hayyacinta. Kowa ya ji abin da ta aikata sai Allah wadai kawai yake da ita. Hatta ƴan uwanta sun ƙi karɓanta, suka ce ta ci gaba da zama a gidan prison har ƙarshen rayuwarta. Kowa ya watse, yanzu iya family ne suka rage a gida, babu mutane. Roshan ko kullum Razin ne a wurinsa domin dai har yau bai dawo asalin cikin hayyacinsa ba. Sai lissafe-lissafe yake yana faɗin, wani irin ƙaddara ce take bibiyar rayuwata? Farkon masoyiyata wacce ma na ɓata zuciyata, na ɗauki zuciyata ga baki ɗaya da rayuwata na bata. Ta mutu, ta bar ni har an tsayar da maganar aurenmu tsakanina da ita. Ina son ta, tana so na, muna rayuwarmu cikin jin daɗi, mutuwa ya yi mana yankan ƙauna. Yanzu masoyiyata ta biyu ma Allah ya sa ba rabona ba ce, ita ma bata mutu ba amma tana raye, amma haka na haƙura da ita, tsautsayi ya riga da ya gifta tsakaninmu. Sannan na samo wata, ita ma Allah bai bar mun ba, ita ma Allah ya karɓe ta, ta bi bayan wancan. Wannan al'amari daga jini na ne, babu wacce zan ƙara zaman aure da ita, gwara kawai dai na yi zaman kaɗaici na ni kaɗai. Ni kaɗai abun da yake shafa ya ci gaba da zama ni kaɗai, kar ya ci gaba da shafan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, abun a tare da ni yake. Haka yake ta sambatu yana ta surutai wanda har Allah ya sa ma mutane suna ji wani lokacin. A haka abubuwa suka ci gaba da faruwa, a haka dai har Allah ya sanya masa sukuni da tawakkali a cikin ransa. Yau kwana 7 da rasuwar Ramlat, an kai wa Roshan jaririnsa sa'in sa'in. Amrish ko kullum Afaf tana jikinta, ba ta bari ta yi nesa da ita domin dai yanzu wani irin ƙaunarta ne ya shiga cikin zuciyarta fiye da yadda ma take ƙaunar Razin ɗin a yanzu. Ita ma Afaf har ta saba da Amrish, duk da wani sa'in ana shan gwagwarmaya da Rima akan Afaf.
Ita Rima ba ta so Afaf ta yi nesa da ita, ita ma Amrish kullum tana riƙe da ita. Haka Rima za ta shiga ɗaki ta yi ta kuka, duk da ita Amrish ba ta san me a tsakanin Rima da Afaf ba. Ita ma Afaf idan ta kasance a wurin Amrish ba ta son barin jikinta, da haka ake kan ɓoyewa Amrish cewa Afaf yarinyar Rima ce yanzu. Ba a son barin Amrish ta san halin da Riman take shiga akan Afaf ɗin idan ba ta jikinta. Baiwar Allah tana tsakiyar gado ita da ‘yarta Afaf suna wasa tare, sai ga Madam Fabin ta shigo. Ita ma zama ta yi a bakin gado tana sakin murmushi ganin yadda suke ta ƙyalƙyalewa da dariya suna wasa. Baiwar Allah juyawa ta yi tana kallon Madam Fabin da murmushi akan fuskarta. Ta ce, "Momi, kin shigo ne?" Madam Fabin ta ce, "Eh, dama akwai magana da nake so na yi da ke." Baiwar Allah ta ce, "To, ina jin ki, Momi." Madam Fabin ta ce, "Amrish, na ga kin shaƙu da yarinyar nan sosai duk da ke kika haife ta, amma dole zan gaya miki abun da aka ɓoye miki a cikin gidan nan akan ‘yarki Afaf da kuma Marima." Baiwar Allah cike da mamaki take binta da kallo ta ce, "Me yake faruwa ne, Momi? Me ya faru da ‘yar amana da kuma Afaf?" Madam Fabin sai da ta sauke nan nauyin numfashi kafin ta sanar mata duk halin da ake ciki da kuma abun da ya faru lokacin da suka zo ɗaukar Afaf. Baiwar Allah lokaci guda hawaye har ya wanke mata fuska ta ce, "Dama na san ba za a rasa aljanu a jikin ‘yar amana ba. Aljanunta kuma sai suka haɗa da yarinyanta. Allah sarki ‘yar amana, in dai Afaf ce farin cikinta to ni na bar mata ita duniya da lahira, domin duk wanda ya nuna yana son jininka to babban masoyinka ne." Madam Fabin jinjina kai kawai ta yi sannan ta ce, "Shi kenan kin sadaukar da ‘yarki?" Baiwar Allah ta ce, "Na sadaukar da ita in dai kan ba cutar mun da ita za a yi ba. Na san za ta fi samun kulawa sosai a wurin 'yar amana fiye da yanda ni zan ba ta kulawa. Kuma 'yar amana tun Afaf tana jaririya take riƙe da ita kamar yadda na riƙe ta lokacin da take jaririya. Me yasa ni ba zan ba ta nawa jaririyar ba? Don haka zan je na sanya ta a cikin farin ciki." Ta ƙarisa magana tana kallon inda Afaf ɗin take wasanta ta ce, "Biju, Biju mama, zo ma. Zo na kai ki wurin antinki ko?" Ta saka hannuwa ta ɗauke ta suka fice a ɗakin. Madam Fabin binta kawai ta yi da idanuwa tare da girgiza kai tana jinjina wannan al'amari da ƙauna da ke tsakaninsu. Baiwar Allah tana fita falo kai tsaye ɗakin 'yar amana ta nufa, tana shiga ta tarar da ita zaune akan gado ta rungumi filo sai kuka take, ga kuma Ummi a gefenta sai rarrashinta take tana bata baki. Baiwar Allah tsayawa ta tana ɗauke da Afaf, idanuwanta akan Rima, ta san duk akan Afaf ta shiga wannan damuwa. Cike da tausayawa baiwar Allah ta kira sunanta tare da faɗin, "'Yar amana." Rima ɗagowa ta tana haɗa idanuwa da baiwar Allah tare da Afaf. Ta yi saurin tashi daga kan gado ta nufi inda suke tsaye tana ƙoƙarin karɓar Afaf. Duk da yarinyar ta yi wayo sosai yanzu shekaran ta 2 da 'yan burbuɗi, amma ɗaukar ta ake kamar jaririya. Baiwar Allah tana murmushi ta miƙa mata hannuwa tana faɗin, "Ganan ‘yarki na kawo miki ita." ‘Yar amana dariya ta soma yi tana faɗin, "Na gode sosai, wallahi ina matuƙar ƙaunarta. Don Allah anti baiwar Allah ki bar mun ita, wallahi zan kula miki da ita sosai." Baiwar Allah dafa kafaɗar ta tai tana murmushi ta ce, "Kar ki damu ‘yar amana, na bar miki Afaf." A ruɗe ‘yar amana ta ce, "Wai da gaske anti baiwar Allah? Wayyo farin ciki, na gode sosai, shikenan Biju mama ta zamo tawa ta har abada." Haka ‘yar amana take sumbatar Afaf akan goshi tsabar farin ciki wanda take ciki a lokacin. Ummi ita ma tana zaune bata san lokacin da ta tsinci kanta cikin farin ciki ba, lokaci guda kuma ta maida idanuwanta akan baiwar Allah sai ta ji tausayin yarinyar ya kama ta, domin ta san tana buƙatar ɗiyar tata a kusa da ita, amma ta sadaukar da ita domin farin cikin ita wannan ɗin. Baiwar Allah juyawa ta yi ta fice daga ɗakin ganin hawaye yana shirin ya zubo mata a lokacin, domin ita ma ta san Afaf a ranta sosai tana ciki, ba wai ta ba da ita ba ne saboda ba ta ƙaunarta, a'a, ta ba da ita ne saboda ta sadaukar kawai domin ita ma ta yi farin ciki. Tana fita falo hannunta akan fuska yanda take ƙoƙarin share hawaye za ta wuce ta ji an riƙo hannuwanta. Da sauri ta sauke hannuwan tare da ɗago kanta tana kallon wanda ya riƙe ta a lokacin. Razin ne ya riƙo ta yana ƙare mata kallo, murya ciki ciki ce, "Me yasa kike kuka?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Babu komai." Ya ce, "Please, ina buƙatar na san me ya sanya ki kuka. Idan har kina son ganin farin ciki na, don Allah ki sanar mun abin da yake ranki, kin ji?" Baiwar Allah gani ta yi ba za ta iya riƙe kukan da ya kubuto mata ba, yasa ta rungumi Razin tare da kifar da kanta akan kafaɗan shi, ko in ce akan ƙirjin shi, ta fashe da kuka mai ɗan murya. Sauke numfashi ya saka hannu ya ɗauke ta Kai tsaye faɗinsa ya nufa da ita. A hankali ya haura sama sannan ya miƙe hanyar ɗakinsa. Yana shiga falo ya wuce da ita bedroom ɗinsa, bai sauke ta a ko'ina ba sai akan katafaren gadonsa. A tsakiyar gado ya zaunar da ita, shi ma ya hau ya zauna yana fuskantar ta. Ya saka hannuwa ya tallafo fuskar ta ya ce, "Rish, me ya same ki?" Murya ciki ciki ta ce, "Ban san halin da 'yar amana da Biju mama suke ciki ba sai yau. Na sadaukar da 'yata, na bar mata ita har abada domin ta nuna mun ta fi ni son ta sosai, kuma ta yi ɗawainiya da Biju mama tun tana jaririya." Razin sauƙi numfashi yana riƙe da fuskar ta ya ce, "To me ya saka ki kuka? Shin sadaukarwar da kika yi ne ya sanya ki kuka ko kuma me?" Baiwar Allah ta ce, "Ni ba zan ɓoye maka ba, ni ma ina son Biju mama, ba na so na ƙara yin nisa da ita. Ina son yarinya ta ta shaƙu da ni sosai, amma bayar da ita da na yi ga 'yar amana duk ban faɗi ƙasa ba, tunda dai duk ɗaya muke ni da ita. Amma babban damuwata shine aljanun da suka raɓe su. Ina tsoron aljanu sosai, ina jin tsoro." Razin jawo ta yi a jikinsa yana rarrashin ta ce, "Karki damu, za mu sake haifan wasu, kin ji? Kuma sannan aljanun ba masu cutarwa ba ne. Ki kwantar da hankalinki, Biju mama ai tana tare da mu tun da a wurin Sara take. Na ji Abba da Uncle suna magana cewa za su haɗa Roshan da Sara." Baiwar Allah ɗagowa ta yi lokaci guda ta saki ranta, cikin fara'a take faɗin, "Masha Allah, ina son haɗin nan sosai kuma sun dace da juna. Ka san 'yar amana tana son yaya Roshan, shi kuma abun da yasa bai ɗora ransa a kanta ba saboda marigayiya Ramlat ce, amma na san shi ma yana son ta." Razin hannu ya saka ya ɗan ja kuncinta yana murmushi ya ce, "Ta yaya kika san Roshan yana son Sara?" Baiwar Allah kwantar da kanta ta yi akan ƙirjinsa tana faɗin, "Na fa zauna da yaya Roshan, na gama sanin duk wani take-takensa, abun da yake ɓoyewa da kuma sirrin zuciyarsa. Na gama yin bincike, na gano cewa yana son 'yar amana sosai. Tun kafin na tafi na gama sanin haka, kuma ita ma tana son shi, amma kuma jaririnsa waye zai riƙe?" Razin ya ce, "Ba za a rasa ba." Baiwar Allah kasancewarta da Razin ya ƙara jefa ta a cikin shauƙi sosai sosai, haka kawai sai sakin murmushi take. Ta kira sunansa a hankali. "Habi?" Ya amsa mata cikin kulawa. Ta ce, "Yaushe ne aurenmu?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ƙarshen watan nan, ranar da Ramlat za ta cika wata 3, a ranar twins ɗina shi ma za a aura masa Sara." Baiwar Allah ta ce, "Kenan kai da shi za a yi biki rana ɗaya?" Ya ce, "Eh, haka ne. Kin ga ana bikinmu za mu koma US domin dai zan koma wurin aikina. Shi ma Roshan zai koma Egypt, shi da matarsa da yaransa Biju Mama da kuma Boy." Baiwar Allah ta ce, "Kenan duk yara biyun za su tafi da su?" Ya ce, "To waye waye sani, sai lokacin yayi ko ma menene zai bayyana." Baiwar Allah sai da ta ɗan yi shiru tana na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Ni sai a bar mun yaron, zan riƙe shi." Razin ya ce, "Ke da zaki fara aikin soja?" A zabure baiwar Allah ta ɗago tana kallon sa gira a haɗe ta ce, "Wani soja? Ai ba zai yiwu ba wallahi, haka na ji daɗi na yake faɗa wai ni wai zan yi aikin soja, wallahi ni kuma ba zan iya ba." Ya ce, "Za ki iya mana, ke fa jaruma ce." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kawai dai bana so, ku daina mun zancen nan, bana buƙata." Dariya yana bubbuga bayan ta irin na rarrashin nan. Da haka dai suka wuni a ɗaki suna ta ba ma junansu farin ciki. Roshan yana faɗinsa a kan kujeran falo misalin ƙarfe 8 na dare. Ya haɗe kansa da gwiwa yana tunanin abubuwa da dama wanda a lokacin yake ta lissafin yaya abubuwa za su kasance masa a rayuwar nan. Bai ankara ba ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya, da sauri ya ɗago yana kallon wacce ta ɗora masa hannuwa. Cikin sassanyen murya ta kira sunansa, "Yaya Roshan?" Haɗiyar yawu ya yi idanuwansa a kanta ya ce, "Shalele, ya aka yi ne?" Yar amana cikin damuwa ta ce, "Me yasa ba za ka dawo inda kake a baya ba? Ba na son ganin ka a cikin damuwa, wanda ya mutu ya riga da ya mutu kenan, babu halin dawowa, don Allah yaya Roshan." Sauƙi numfashi ya tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, ba wai ina jimamin mutuwar ba ne har yanzu, komai na barwa Allah, haka Allah ya so, ni kuma ina fatan hakan shine mafi alkhairi a rayuwata gaba ɗaya." Yar amana jinjina kai ta yi sannan ta ce, "Masha Allah, to yanzu tunanin me kuke?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Kawai dai haka ne idan na kasance ni kaɗai." Cikin nuna damuwa ta ce, "Shin kana son kasancewa da ni? Ba na so ka rinƙa zama a haka." Ya ce, "Shalele, dama ai a tare muke." Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ba irin wannan tarayyar ba, ina nufin tarayyar zaman aure." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Rima kenan.
Kamar yadda na ce ba zan ƙara yin aure ba har ƙarshen rayuwata, to na faɗa ne da zuciya ɗaya. Har a cikin raina bana buƙatar zama da wata mace a mazaunin matar aure. ‘Yar amana hawaye ne ya fara gangaro mata, ta ce, "Yaya Roshan, ina tunanin lokacin da ka ƙi ni saboda ganin idon Ramlat ne, ashe duk ba haka ba ne ba. Tun da dai gashi yanzu ba ta duniyar gaba ɗaya, amma still dai ka furta ba ka sona. Me a jikina wanda ban cancanci a so ne ba? Yaya Roshan, menene na yi maka? Shin da me duk matan da ka so suka fi ni? Ba su fi ni komai ba, but me matsalar?" Roshan ya ce, "Rima, kina ji ba? Tashi ki tafi, bana son maganar aure yanzu." ‘Yar amana tana kuka ta riƙo hannayensa tana faɗin, "Yayi Roshan, Yayi Roshan, don Allah, Yayi Roshan, don Allah, wallahi ina son ka sosai Yayi Roshan. Don Allah ka cika wa zuciyata burinta, Yayi Roshan, don Allah. Shin me yasa ba ta dace da samun abin da take so ba zuciyata? Ta so Yaya Razin ba ta dace ba, sannan kuma yanzu tana shirin fashewa saboda tsananin ƙaunarka, amma kana shirin hana ta abin da take so. Shin wani laifi na aikata?" Roshan cikin ɓacin rai ya ce, "Rima, tashi ki tafi." ‘Yar amana buɗan baki ta yi za ta yi magana, ya yi saurin miƙewa tsaye ya bar falon gaba ɗaya ya bar ta. Ficewa ya yi ya nufi motarsa ya shiga, already ma dama security ya riga da ya buɗe masa gate a lokacin da ya kalle shi. ‘Yar amana fashewa ta yi da kuka a lokacin, ta jima sosai tana zaune tana kuka bata motsa ba, tana ta yin kuka. Ta ji dai kamar ma ana kiran sunanta a lokacin. "Rima, Rima, Rima." ‘Yar amana ɗagowa ta tana kallon sama cike da mamaki, take waige-waige cikin kuka ta ce, "Me yasa, me yasa ake kiran sunana, waye ne?" Wani haske ne ta ga ya bayyano, a cikin hasken ta ji an fara kaɗa jita mai daɗin sauraro a lokacin. ‘Yar amana tsayawa kallon wannan hasken take, ga jitar da ake kaɗawa. Cikin lokaci ƙanƙani ta ga wata mata ta bayyano a cikin haske tana riƙe da jita tana ta kaɗawa, fuska ɗauke da murmushi wanda kana gani dole ka ji farin ciki. Ita ma ‘yar amana murmushin take ganin yadda matar take ta kaɗa jitar, bata san lokacin da duk wata damuwa ya yaye mata ba. Duk da bata san ma matar ba, amma ganin ta yasa hankalinta ya kwanta. Matar zama ta yi akan ‘yar amana, ko in ce a inda ‘yar amana take. Daidai lokacin da ta dakatar da kaɗar jitar, ta ce, "Rima, kin san ba ma son ganin ki a cikin damuwa ko? Saboda ki faɗa mana me kike da buƙata, domin dai aiwatarwa ne za mu aiwatar miki, idan ma kuma shawari ne nan ma za mu baki." Rima karkatar da kai ta cikin nuna damuwa ta ce, "A yanzu damuwa ta shine yanda zan yi Yaya Roshan ya karɓi soyayyata, ina son shi sosai." Murmushi matar ta yi sannan ta ce, "Rima, kina son sanin wani abu? Inda son samu ne ba za mu bar ki ki aure ba saboda wasu dalilai. Kin buƙaci yin aure kuma za mu bar ki ki in har kina so, amma ba za mu bar ki ki abu guda ɗaya ba." ‘Yar amana cikin tsoro da fargaba ta ce, "Me yasa to? Don Allah ku bar ni na yi aure ni ma na kasance da mijina." Matar ta ce, "Za mu bar ki ki amma da sharaɗi." ‘Yar amana ta ce, "Me sharaɗin?" "Ba za ki taɓa haihuwa ba." A cewar matar idanuwanta a kan Rima. ‘Yar amana ta ce, "Na yadda da hakan, amma ni ma ina so ku taya ni ku shawo kan Yaya Roshan domin ina matuƙar ƙaunar shi." Matar ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu in dai wannan ne, amma sai mun ɓullo ta wani siga, sai kin ɓace wa ganin kowa." ‘Yar amana ta ce, "Ban gane me kike nufi ba, ta yaya kenan hakan zai kasance na ɓace wa ganin kowa?" Matar ta ce, "Za mu ɗauke ki zuwa duniyarmu, amma ba wai kin tafi na har abada ba. Za mu dawo da ke da zarar Roshan ya kamu da soyayyarki cikin ƙanƙanin lokaci. Za ki na ganin kowa naki amma su babu halin su ganki. Za su neme ki su rasa. Mu kuma za mu bayyano wa da Roshan siffarki ta cikin mafarki har ma a zahiri. Za ki na yi masa gizo har sai ya kamu da soyayyarki sosai, duk da dai mun san ma yana ji da ke, yana kuma ƙaunar ki." ‘Yar amana cike da mamaki take bin matar da kallo, a fili ta furta, "Aljana za a mayar da ni?" Matar ta ce, "Ba ko ba a mayar da ke aljana ba, za ki fita kamar siffar aljanu domin dai babu wanda zai ganki. Idan kin yarda da hakan to shikenan. Ni wannan shine hanyar magance matsalar ki." ‘Yar amana ta ce, "Ban ƙi wannan ba, amma damuwata shine ba na so na yi nesa da Afaf." Matar ta ce, "Ba za ki yi nesa da ita ba, za ki na ganin ta a duk lokacin da kika so, amma ita ba za ta na ganin ki ba."
Za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga mutanen Giyaɗen jihar Bauchi, wato Asmita.